بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, buwaye gagara misali, wadda ya sake haɗa mu a wannan safiya mai albarka ta Ramadan, safiyar 9 ga watan Ramadan 1447 bayan hijira, wadda hakan ya zo daidai da 26 ga watan 2, 2026, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wadda muke gabatarwa a wannan masallaci da ke wannan anguwa ta Tudun Wada a cikin garin Potiskum, jihar Mutoban, Najeriya. Muna ci gaba da tafsiri a Suratu Hud, kuma in ba manta ba, jiya mun tsaya kan aya ta 37 nake tsammani. Za mu tashi daga aya ta 38. Akramakallahu, tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yasna'ul fulka. Annabi Nuhu alaihi salam ya ci gaba da kera wannan kwale-kwale, wannan jirgi. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumi, duk lokacin da a jagorori daga mutanensa suka zo wucewa suka gan shi yana wannan aikin sana'anta kwale-kwalen, sakiru minhu, sai su yi masa izgili. Kala, yana musu martani da cewa in taskaru minna, in kun yi mana izgilanci, kun mana dariya, fa inna naskaru minkum, mu ma za mu mayar muku da martani, kama taskarun, kamar yadda kuke mana dariya ta izgilanci. Ma'ana, lokaci zai zo wadda za ku gane kuskurenku, za ku gane cewa lallai wannan dariyar da kuka yi kanku kuka yi wa. To haka suka dinga yi masa izgili kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ba da labari: kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min. Sai to Nuhu dai an samu sana'a, an yi shiru kuma, ai kaga haka yafi maka. Yanzu ba gashi ba, kai ka huta kuma ka bar mutane ma kowa ya huta, amma ka ishi mutane da maganar wa'azi da kaza da kaza. Shine wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min. Qala in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskarun. Allah ya ce
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Yana ce da su fa sawfa ta'lamun, da sannu za ku sani, man ya'tihi azabun yukhzi, da sannu wadda azabar da za ta wulaƙantar da shi, ta ƙasƙantar da shi, za ta dira a kansa. Wa yahillu alayhi azabun muqim, azaba wadda take muqimun, madawwamiya, ta dira a kansa. Ma'ana, ana nan akwan a tashi za ku san haka. Man ya'tihi azabun yukhzihi, wadda azabar da za ta ƙasƙantar da shi, ta kunyatar da shi, za ta cin masa. Wa yahillu alayhi azabun muqim, kuma azaba dawwamammiya ta dira a kansa, wadda in ya shiga cikinta ba zai taɓa fita ba.
Wannan yana cikin abin da Annabi Nuhu alaihi salam yake gargadar da su, wanda duk a wannan lokacin suna da damar da za su tuba su koma ga Allah subhanahu wataala, amma ina, sun yi nisan da ba sa jin kira. Allah ya ce:
حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل.
To akwan a tashi, Annabi Nuhu alaihi salam yana sana'anta wannan kwale-kwale bisa umarnin Allah, bisa kulawar Ubangiji subhanahu wata'ala, ya kammala sana'anta ƙera wannan kwale-kwale. Yanzu babu abin da ya rage sai azaba ta zo a halakar da waɗannan kafirai. Allah ta'ala ya ce hatta iza jaa amruna, har yayin da al'amarinmu ya zo. Amruna ana nufin azaba. Wa farat tannur, sai tanda ta bulbulo da ruwa. Wato dan a nuna yadda wannan ruwan ya bulbulo daga ko'ina, hatta wurin da ba a tsammanin ruwa, don bisa ɗabi'a wuta aka sani a wajen, shi ma bulbular da ruwa yake. Inda aka ce tanda, inda ake a soya waina ko kuma masa ko kifi ko wani abun soyawa, kaga ai wajen wuta ne. To sai zama hatta irin waɗannan wuraren ma bulbulo da ruwa suke. A kaga wannan yake nuna yadda ruwa ya cika ko ina ke. Wasu malamai har daga cikin sahabbai kamar Abdullahi dan Abbas suka ce at-tannur ana nufin wajhul ard, fuskar ƙasa. Shine hatta iza jaa amruna, har yayin da al'amarin ya zo, fara tannur, ya zama hatta ƙasa ma bulbular da ruwa, wato ruwan ba wai daga sama kawai yake zuba ba, yana zuba daga sama, maimakon ƙasa ta haɗiye to ita ma fitar da shi take. Shine wa farar tannur. Kenan ruwa shine kamar yadda Allah ta'ala ya ce fa fatahna abwabas sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Sama tana malalarwa, ƙasa ita ma tana bulbularwa, shine faltaqal ma'u, sai ruwan sama da na ƙasa suka haɗu ala amrin qad qudir, bisa wani al'amari wadda aka riga aka zartar da shi. Wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir. To shine kulna, sai muka ce da shi Annabi Nuhu alaihi salam, ihmil fiha, ka sanya cikin wannan jirgin naka, min kullin, daga dukkan halitta, daga dukkan wani jinsi, ka sanya zaujaini sinaini, wato ka sanya a nau'i guda biyu, mace da namiji, ka sanya koful, a ɗau namiji a ɗau mace, daga awaki haka, daga tumaki haka, daga kare haka, daga zaki haka, daga dukkan wata halitta, a ɗau namiji a ɗau mace, a ɗau namiji a ɗau mace, domin za a halakar da dukkan duniya ce. Shine ihmil fiha min kullin zawjayn sinain wa ahlaka, haka kuma ka ɗau iyalinka a cikin wannan jirgin tare da kai, illa man sabaka alaihi alqawlu, sai dai wadda kalmar azaba ta riga ta gabata a kansa, ya kafirce daga cikin iyalinka, to baya ciki. Shine illa man sabaka alaihi alqawlu, sai fa wadda kalmar azaba ta riga ya gare shi. Wa man amana, da kuma dukkan wani wanda yayi imani, to shi ma ka ɗauke shi a cikin wannan kwale-kwalen. Wa ma amana ma'ahu illa qalil, sai dai kash ba wanda ya ba da gaskiya yayi imani tare da shi cikin al'ummar tasa illa qalil, sai adadi ɗan kaɗan. Wato Allah tabaraka wa ta'ala da nassin Qur'ani ya tabbatar da cewa Annabi Nuhu bai samu waɗanda suka ba da gaskiya da shi ba sai ‘yan kaɗan. Shi yasa malamai suka yi ta hikayoyi kala-kala cewa to su wane ne wannan kalil ɗin, sun kai nawa? Su ce Mutum 80 ne, 40 maza, 40 mata, wasu ce 20 ne, wasu su ce 30 ne. Haka dai aka ta maganganu, amma dai shi Allah bai faɗi adadin ba. Abinda Allah ya ce, wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba waɗanda suka ba da gaskiya tare da shi illa qalil, sai ‘yan kaɗan. To wannan kuma kaga nassi ne akan cewa bai samu mutane da yawa ba. Kuma in ka duba irin famar da ya yi da mutanensa da shekarun da ya kwashi yana wa'azi, shekara 950, amma aka ce ‘yan kaɗan ne suka yi imani. To wannan yana nuna tsananin kafircin mutanensa. Saboda haka wannan shine umarnin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wa Annabi Nuhu alaihi salam, cewa a cikin wannan jirgin ya ɗauki dukkan jinsi na halittu, ya ɗauki mace da namiji, sannan kuma ya sanya familinsa, sai dai waɗanda suka riga suka kafirce, wanda kuma Allah ta'ala ya tabbatar mana a ƙarshen Suratu Tahrim matarsa kafira ce. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki a nan a cikin Suratu Hud, kamar yadda za mu karanta, akwai ɗansa wanda ya riga ya kafirce, Kana'an. Illa man sabaka alayhi alqawlu wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Ba wadda suka ba da gaskiya suka yi imani da shi cikin mutanensa sai ‘yan kaɗan. Allah ya ce.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم.
Wakala ya ce Annabi Nuhu alaihi salam, irkabu fiha, ku hau wannan jirgin, bismillahi, da sunan Allah ne, majireha, wannan jirgi yake gudana, yake tafiya, wa mursaha, kuma da sunan Allah ne zai tsaya in ya je inda, wato gabar da ya kamata ya tsaya. Inna rabbi, lallai Ubangiji na, lagafurur rahim, mai yawan gafara ne, rahimun, kuma mai jin kai ne. Dan a nuna maka wato wannan shine abin nan din tayar da jirgin da shi aka tayar, aka kunna jirgin, bismillahi majriha wa mursaha, shikenan jirgi kawai ya hau tafiya. Da sunan Allah yake gudana, kuma da sunan Allah zai tsaya in ya je gaɓar da ya kamata ya tsaya. Inna rabbi lagafurur rahim, lalle Ubangiji na lagafurun, mai yawan gafara ne, rahimun, mai yawan jin kai ne. Na.
وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Wahiya tajri bihim, wahiya wannan safina, wannan kwale-kwale, tajri bihim, tana tafiya da su, fi maujin, a cikin tsakiyar waɗansu irin igiyoyin ruwa, kaljibal, kai ka ce curarrun duwatsu ne. Wa nada Nuhu nibina, ana cikin haka Annabi Nuhu alaihi salam sai ya hangi ɗansa yana neman ya salwanta, yana neman ya halaka. Wa kana fi ma'azil, yayi nesa da mahaifin nasa, ma'ana bai ma raɓo kusa da mahaifin nasa ba saboda shi kafiri ne. Wa kana fi ma'azil, shi Annabi Nuhu da ya hange shi daga nesa sai ce, ya bunai, ya ɗana, irkan ma'ana, zo ka hau jirgin nan tare da mu, wala takun ma'al kafirin, kar ka kasance tare da kafirai. Ka duba tausayi irin na uba ga ɗansa, domin dama a soyayya ta ɗa da uba ibara ce kawai akan tausayi. Soyayyar ɗa ga mahaifi kuma ibara ce akan ta'azim, wato ma'anar soyayyar girmamawa. Shi kuma uba san da yake yi wa ɗansa, in ka ɗauki wannan san duka in ka jujjuya shi, ko mahaifiya soyayyar da take yi wa ɗa kawai magana ce ta tausayi. Duk uba yana jin tausayin ɗansa, ya ɗansa zai kasance a makomarsa. Wannan tausayin ya yi galaba a cikin zuciyarsa, shi yasa zai iya haƙura da buƙatarsa saboda jin tausayin ɗan nan nasa. Shi kuma ɗa soyayyar da yake wa uba soyayya ce ta girmamawa, shi yasa a wajen ɗa ba wanda ya kai ubansa matsayi. Kowane abu in ka ɗauko zai ce to na babansa ne, saboda soyayyar da yake yi wa mahaifinsa ɗin nan magana ce kawai ta girmamawa.
To kaga saboda tausayin uba ga ɗansa, ba fa ya jahilce shi ba ne ko bai san halinsa ba. Ai daga abin da ya yi ma dama za ka gane cewa akwai lauje cikin naɗi da aka ce wa kana fi ma'azil, tunda yana kallon lokacin da ake shishiga, amma shi bai zo ya shiga ba. Kuma gashi uban ya kira shi, wanda kuma wannan kiran da ya amsar da zai ba ita za ta tabbatar dai da cewa ba a ga maciji. Ya ce ya bunayyar kan ma'ana, ya bunai, ya kai wannan ƙaramin ɗanawa, wanda shi wannan kira ne da yake nuni ga tausayi. Ya bunai irkan ma'ana wala takun ma'al kafirin, kar ka kasance tare da kafirai, domin a yau ko dai wanda yake tare da mu ko kuma wanda yake cikin kafirai. Wanda yake tare da mu shi zai tsira, wanda ko yake cikin kafirai to ya halaka. Kala sai ce,
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Kala sai ce sa'awi ila jabalin, zan je wajen, zan samu wani dutse, zan tare ila jabalin, zuwa ga wani dutse, ya asimuni min alma, wadda zai kare ni daga wannan ruwa. Ma'ana zai je ya hau can tsalelakun dutse, a tunaninsa da wautarsa in ya hau can tsalelakun dutse ruwa ba zai same shi ba. Kala sai mahaifin ya ce da shi, la asimal yawma min amrillah, babu abin da zai kare ka yau, ba wani abu da zai tsare ka min amrillahi, daga al'amarin Allah, azabar Allah, illa man rahim, sai fa wanda Allah ya ji kansa, sai wanda ya zo ya shiga cikin wannan jirgin, amma ba inda za ka je ka tsira. Wasu malamai suka ce asim bi ma'ana ma'asum, ai abin da ake nufi da la asim al-yawma la ma'asum al-yawma, ba wani wanda za a kiyaye shi yau min amrillahi, daga azabar Allah, illa man rahima, sai fa kawai wanda Allah ya ji kansa ya zo ya hau wannan jirgin tare da mu. To suna cikin wannan maganar Allah ya ce wa hala bainahumal mawju, sai igiyar ruwa ta zo ta sha makance tsakaninsu. Shikenan fakana minal mughraqin, sai wannan ɗanasa ya kasance daga cikin waɗanda aka dilmiyar da su, wato ya zama daga cikin waɗanda suka halaka. Allah ya ce
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Wakila sai aka ce ya ardu, wato bayan ruwan ya riga ya haɗiɗiye ya cinye ko'ina, duk wanda Allah ta'ala ya ƙaddara ya nufi ya halaka shi an riga an halakar da shi, duk inda ake so a shafe an shafe. To sai aka ce ya ardu, ya ke ƙasa, ibla'i ma'aki, ki haɗiye ruwanki, wa ya sama'u, ke ma sama akli'i, ki kame daga zubar da ruwa, wa gidal ma'u, aka rintse wannan ruwa, wato aka tsaida shi, wa qudiyal amru, aka zartar da al'amari, aka halakar da duk wanda za a halakar, aka sha akan wani dutse wanda ake ce mai Judi, wanda zaka ga ana ta zantuka a ina shi dutsen Judi yake, saboda yankuna daban-daban sun yi ta fitowa su nuna cewa Judi na Iraƙin nan ya fi ƙamshin gaskiya. To wastawat alal Judi wakila bu'dan lil qaumi zalimi, kuma wannan baya cikin abin da ya kamata mutum ya ɓata lokacinsa wajen wai bincike a kansa. To me zaka karu da shi? Ba wani abu da zaka sani na farillan addini ko sunnonin addini ko wani abu da zai gyara alaƙarka da Allah wai dan ka gano cewa a nan ne jirgin ya tsaya. Sannan kuma ita wannan kissar Qur'ani ne fa ya ba mu labarinta. So kake ka ce misali yadda kissar ta zo, kai yanzu sai ka kalli dutsen ne zaka ƙara gasgata kissar ko kuma me? Dan wannan nema a ranka ai kafirta kai.
Tunda Qur'ani ya ce kawai shikenan, mun dai san wannan jirgin ya tsaya alal Judi kawai, kalas. Ina Judi yake, ba ma buƙatar mu san shi, ba mu buƙatar wai sai mun je mun gan shi mun ce Allah ashe ga nan dutsen ka, ai Qur'ani yayi gaskiya. A to wato kai yanzu da ka zo ka gan shi ne, da Qur'ani ya ba da labarin kenan, kai akwai wani abu a zuciyarka. To ai jin wannan a zuciyarka kuma kai tsaye zai kai ka zuwa ga kafirci. To shi yasa mun tantance cewa wannan shine dutsen, ba mu sani wannan baya cikin abin da ya kamata mutum ya damu ya ɓata lokacin sa kai. Amma akwai da wanda suka yi ardul Qur'an, wanda ina jin sun yi na ɗaya da na biyu ne ko har da na uku ne ma a lokacin tun yana CD. Wato yayi su wannan sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Wato duk wuraren da Qur'ani ya ambata irin su Judi ɗin nan, irin su garuruwan annabawa kamar Ninawa, garin Yunus, Annabi Yunus alayhi salam, sauran garuruwa dai da Qur'ani ya ambace su, garuruwan su Adawa da Samudawa, sun yi ta ƙoƙarin bibiyar waɗannan, da kuma irin yankin abin nan ɗin Ashabul Kahf, inda wannan Ashabul Kahfi suka zauna a cikin ƙasar Jordan. Irin wannan dai a bibi waɗannan wuraren, sun yi ƙoƙari matuƙa gaskiya sosai sosai wajen tantance wuraren, a tabbatar cewa wannan shine wurin. Lalle ko shakka babu wannan sun yi ƙoƙari. Amma akwai waɗanda aka yi ta yi wanda suke da yawa shaci faɗi ne. To shine wa qudiya al-amr wastawat ala al-judi wa qila, aka ce bu'dan lil qaumi zalimin, tir da mutanen da suke azzalimai. Ma'ana wannan bu'dan lil qaumi zalimin jumla ce du'a'iyya, tir da su, la'ana ta tabbata gare su, su yi nesa da rahamar Allah, taɓewa ta tabbata lil qaumi zalimin. Da yanda ka fassara bu'dan yayi, taɓewa ta tabbata ga mutanen da suke azzalimai, halaka ta tabbata ga mutanen da suke azzalimai, la'ana ta tabbata ga mutanen da suke azzalimai, duka zai ɗauka. Wakila bu'dan lil qaumi zalimin. Allah ya ce.
ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Wa nada Nuhu rabba, bayan jirgi ya tsaya, shi annabi Nuhu akwai abin da ya tsaya masa a rai. Wa nada Nuhu rabbahu, annabi Nuhu sai ya kira Ubangiji. Fakala, ya ce rabbi, ya Ubangiji, innabni min ahli, ɗana ɗin nan da aka halakar da shi, shi ma yana cikin family na. Wa inna wa'adaka alhaq, kuma alƙawarinka Allah gaskiya ne. Ka ce min qul nahmil fiha min kullin zawjayn sinaini wa ahlaka, ka ce min na saka iyalina a cikin wannan jirgin ba za a halaka su ba. To kuma innabni min ahli, ɗana yana cikin iyalina. Kaga bai koka game da matarsa ba, saboda bai fahimci wannan kila a ciki ba. To amma ɗansa yana ganin ai ɗana yana cikin ahalina. Wa inna wa'adaka alhaq, kuma alkawarinka gaskiya ne. Wa anta ahkamul hakimin, kai ne mafi hikimar masu hikima Allah, kai ne mafi hukuncin masu hukunci. Wannan shine korafinsa. Ma'ana an ce za a tseratar da iyalinsa kuma ga ɗansa ya halaka. To sai Allah ta'ala ya masa martani, Allah ya ce.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألن ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Kala ya Nuhu, sai Allah ya ce ya kai Nuhu, innahu laysa min ahlik, wannan ɗan daka da aka halakar da shi baya cikin ahalinka. Innahu amalun ghairu salih, shi wannan ɗan naka amalun aiki ne ghairu salih, wanda ba mai kyau ba. Ma'ana zu amalin ghairi salih, ɗan nan naka ma'abaucin aiki ne wadda ba mai kyau ba. Fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm, ka daina tambaya ta abin da baka da ilimi game da shi. Inni a'izuka, lalle ina maka wa'azi, an takuna minal jahilin, kar ka kasance cikin jahilai. Kai, wannan magana ta girmama. Wannan fa direct wa Allah ne yake masa magana. Ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm.
Inni a'izuka an takuna minal jahili. To wannan ya tayar wa Annabi Nuhu hankali. To a matsayi irin nasa, a matsayi irin nasa ya cancanci a zarge shi idan ya fuskanci Allah da wannan. Da wani ne mu a cikin mu gama gari yayi wannan, dama an ce hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin. Abrar abin da za su yi a rubuta musu lada, almuqarrabin yan fadar Allah in suka yi sai a ce sun yi laifi. Kamar yadda nake faɗi, abubuwan da Annabi Ibrahim alayhi salam yake jin shayin ya je gaban Allah saboda ya yi su, mu gama gari in muka samu ɗaya daga ciki mun samu hujjar shiga aljanna. Amma shi kuma wannan ne ya sa shi yake shayin ya je gaban Allah. Amma kai in ka samu kowane ɗaya a ciki, to hujjar ka kenan ta tafiya aljanna. To kaga gwargwadon matsayin mutum, matsayin ne yasa wannan sai ya zama laifi a hakkinsa. Shi yasa ta manzo Allah da Allah ya ce afallahu an kalima azinta lahu hatta yatabayyana lakal ladzina sadaqu wa ta'lamal kazibin. Ai in irin mu ne ba laifi ba ne, amma a hakkin manzon Allah sai ya zama abin zargi. Amma dan Allah ya kwantar masa da hankali sai Allah ya ce aka fara ma buɗe maganar da afallahu anka. To wannan kuma yake nuna shi kuma manzon Allah babu irinsa. Ka ɗauki na Annabi Nuhu, ka ɗauki na manzon Allah. Munafukai ne suka zo suka yi ta ba da uzurin ƙarya, sai Annabi ya ce su je duk an musu uzuri. Shi manzon Allah an ka zo zahirin ka kawai in ka ce ka yasa suke cewa ai huwa uzur, aha shi ai bai da matsala, duk abin da ka hada gabar da yamma an ka je ka ga mai sai ce shikenan an maka uzuri. Duk abin da ka ga mar yadda yake. To da suka zo ya ce ya musu uzuri su je. To shine sai Allah yayi zargi kan haka, ya ce afallahu anka, sai Allah ya ce lima azinta lahu, me yasa ka musu izini, me yasa baka jira an ji abin da wahayi zai ce ba? To wannan saurin ba su uzurin shine abin zargi. Amma dan a kwantar wa manzon Allah hankali sai aka buɗe maganan ma tukunna da afuwa, aka ce afallahu anka, sai da aka fara gabatar da afuwar shine abin da zai nuna maka matsayin manzon Allah. Afallahu anka, sannan sai aka yi tambaya aka ce lima azinta lahu, me yasa ka ba su izini? Ma'ana an riga an yafe abin nan din. Dan wato inda sai da aka fara cewa lima azinta lahu, da tambayar aka fara, to da an ga tashin hankali, da an ga tashin hankali. Amma dan Allah ya kwantar mai da hankali sai aka fara gabatar da afuwar. To amma ka ga amsar Annabi Nuhu kuma kai tsaye Allah ya ce masa innahu laysa min ahlik, wannan yaron da kake magana a kansa baya cikin iyalinka. Iyalinka da aka ce za a tseratar da su wanda suka yi imani, shi kuma bai yi imani ba. Innahu amalun ghairu salih, shi wannan dan naka aikinsa ba mai kyau ba ne. A wata kira'ar amilun ghairu salih, aikinsa ba mai kyau ba ne. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, dan a rufe ƙofar gaba, kar ka sake tambaya ta ma laysa laka bihi ilmun, abin da baka da ilimi a kansa. Sannan jumla ta huɗu, inni a'izuka, lallai da taukidi, inni lallai ni a'izuka, ina maka wa'azi, an takuna minal jahili, kar ka kasance daga cikin jahilai. Kaga duka kalmomi ne masu ƙarfi wanda wato suke matuƙar zargi kenan. Saboda haka wannan ya tayar wa Annabi Nuhu alaihi salam hankali, sai ya ce me?
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Bai yi wata wata ba sai ya yi maza ya koma ga Allah. Saboda su annabawa haka suke, da zarar sun fahimci cewa wannan abin da suka yi ba daidai ba ne, to sai su yi maza maza sai su koma ga Allah. Kala rabbi, ya ce ya Ubangiji, inni a'udhu bika, lalle ni ina neman tsarinka, ina neman kariyarka, an as'alaka ma laysa li bihi ilm, daga na tambaye ka abin da ba ni da ilimi a kansa. Wa illa taghfir li, Allah, idan baka gafarta min wannan zamiya da na samu ba, idan baka yafe min wannan kuskure da na yi ba, wa tarhamni, idan baka ji kaina ba, akun minal khasirin, zan kasance cikin hasararru. Saboda haka nan take ya koma ga Allah subhanahu wataala, ya nemi gafarar Allah. To rufe zancen kuma yana nuna an riga an yafe masa, tunda dai dama Allah ta'ala ya riga ya saukar mai da zargin, ya ji kuma kalmomin zargin, kuma nan take ya karɓi gyaran da aka yi masa, ya koma ga Allah subhanahu wataala, shikenan. Ka'idar Allah kuma dama shine wa inni laghafarul liman taba wa amana wa amila salihan summa ihtada. Wannan ita ce ka'idar Allah. Duk wanda aka nuna mai nan jan layi ne ya tsaya, shikenan, magana ta kare. Duk wanda aka nuna mai nan ba daidai ba, ya yadda ai ba daidai ba ne, ya nemi a yafe, shikenan, magana ta kare. Wannan ita ce ka'idar Allah. Wa inni laghafarul liman taba wa amana wa amila salihan summa ihtada. Saboda haka Annabi Nuhu yayi maza ya koma ga Allah subhanahu wataala. To kaga duka haka Allah tabaraka wataala yake mu'amalantar annabawa, galibin su ya kira su. Kaga aka ce ya Nuhu, kai tsaye Allah ya kira shi da gayan sunansa. Tun daga kiran da aka yi masa kawai zaka gane cewa babban magana za a yi. Kawai Allah ya ce ya Nuhu, ba ya nabiyallahi Nuhu ba ko ya abdallahi Nuhu, a'a, ya Nuhu. To wannan shine ba a yi wa manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam tun daga farkon Qur'ani har ƙarshe. Ba inda Allah ya kawo ya kuma ya kira gayan sunansa, babu, tun daga farkon Qur'ani har ƙarshe. Dai ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir, sai dai a bashi lakabi, amma a kira gayan sunansa babu tun daga farkon Qur'ani har ƙarshe. Ko inda Allah tabaraka wa ta'ala zai yi zargin, kaga ba a kira shi ba, kawai ce akai afallahu anka. To wannan jumlar, in akwai abin da ke nuna matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ke nuna girman manzan Allah, wannan jumlar ta afallahu anka, sirrukan da suke cikin ta sai Allah. Sai ka bibiyi Qur'anin da kyau, ka bibiyi kissoshin annabawa, a nan zaka tabbatar da haka. To saboda haka tun daga kiran kawai zaka bambance. Shi yasa wato zance mafi inganci wanda Ahlus sunna suke akai shine ba a taɓa yin wata halitta mai daraja irin manzon Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ko a cikin mala'iku balle kuma a cikin sauran halittu. Shi yasa hatta mala'ika Jibrilu alaihi salam bai kai shi matsayi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma duk malamai akan haka suke, kilafan li sahibil Kashaf, in banda mai littafin al-Kashaf, Zamakhshari kenan, a cikin tafsirinsa na al-Kashaf an haqa'iqit tanzil wa uyunil akawil fi wujuhit ta'wil. Duk da bajintar da ya nuna sosai a cikin tafsirinsa da irin wato yadda malamai suka karɓi tafsirinsa saboda irin balaga da ya zuba a cikin tafsirin, wadda duk wanda yake son magana akan balaga ta Ƙur'ani ba zai wadatu daga littafin al-Kashaf na Zamakhshari ba. To amma wannan matsalar da ya hikaito ita ta karya darajar tafsirinsa, ya zama malamai sun ma ƙauracewa tafsirin, wasu ma suka yi umarni da a ƙona shi saboda abin da ya hikaito a suratu Takwir, inda yake da'awa cewa ai mala'ika Jibrilu ya ɗara manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta fuskar matsayi. Wannan ya fusata malamai ƙwarai da gaske, wanda ba su daina yi masa martani akan wannan ba har zuwa yau. Ba wata halitta wadda ta kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama matsayi. To Allah ta'ala ya ce:
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
Kila, aka ce, ya Nuhu, ya kai Nuhu, ihbit bi salam, ka sauka bi salamin, da aminci, ka sauka daga wannan jirgi Bisalamin minna, da aminci na musamman daga gare mu, amincin da ya tabbata a kanka, wa barakatin alaika, da kuma albarkatu waɗanda suke daga Allah zuwa gare ka, wa ala umamin mimman ma'ak, da kuma albarka daga Allah wadda ta tabbata a bisa waɗansu al'ummomi da za su zo nan gaba, mimman ma'aka, daga zurriyar waɗannan da ke tare da kai a cikin jirgin. Ka duba wato rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala, zurriyar tasu wanda a nan gaba ne za su zo, amma Allah ta'ala ya tabbatar da cewa ya riga da ya yi albarka gare su. Wa umamun, akwai waɗansu al'ummomi kuma daban waɗanda za su zo, sanumatti'uhum, za mu jiyar da su daɗi, sun mai masuhum minna azabun alim, sannan kuma azaba mai raɗaɗi daga gare mu za ta shafe su, ma'ana ‘yan wuta ne saboda kafirai ne. Duk wannan yana cikin ihadatu ilmin lahi subhanahu wa ta'ala. Labari yake bayarwa dangane da zurriyar waɗannan da ke tare da Annabi Nuhu a cikin jirgi. Har ya riga ya yi bayani game da zurriyarsu. Akwai zurriyarsu ɓangaren musulmi wanda albarkar Allah ta tabbata a kansu, zurriyarsu har tashin alkiyama. Akwai kuma daga cikin zurriyarsu waɗanda albarkar nan bata shafe su ba, saboda su ba masu imani ba ne. To su kuma waɗannan Allah ta'ala ce za mu jiyar da su daɗi a nan gidan duniya, sun mai masu minna azabun alim, sannan kuma azaba mai raɗaɗi daga gare mu za ta shafe su, makomarsu wuta ce domin ba su yi imani ba. Allah ya ce.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك. ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Tilka min anba'il ghaib, waɗannan ƙissoshi da ake bayarwa, waɗannan labaru da ake hikaitowa, min anba'il ghaib, ai tilkal amba, tilkal akhbar, tilkal qasas, waɗannan ƙissoshi da waɗannan labaru, min anba'il ghaib, suna daga labaru na gaibu da Allah Tabaraka wa ta'ala yake kissantawa a cikin wannan littafin na Alkur'ani. Nuhiha ilaika, da muke wahayinsu zuwa gare ka, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma kunta ta'lamuha, da ɗai baka kasance kana sanin waɗannan labaru ba, anta kai wala qaumuka da mutanenka, min qabli haza, kafin zuwan Alkur'ani da kai da mutanenka ba ku san waɗannan labarun ba. Fasbir, don haka ka yi haƙuri irin yadda sauran annabawa suka yi haƙuri. Innal aqibata lil muttaqin, lallai ƙarshe nasara tana tabbata ne ga waɗanda suka yi taƙawa. Dama duka manufofin waɗannan kissoshi shine a lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a labarta masa irin gwagwarmayar da annabawa suka sha, da irin kuma fama da suka yi da mutanensu, da irin haƙuri da juriya da suka yi. Annabi Nuhu ya yi haƙuri, ya yi juriya, ya sha gwagwarmaya shekara 950 ba wasa ba, amma wa ma'amana ma'ahu illa kalil. Saboda haka ana lallashin manzon Allah ne da wannan, wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak. Wannan kissoshin na annabawa don a tabbatar da zuciyarsa ne, a nutsar da zuciyarsa, a haƙurƙurtar da shi, ya yi haƙuri kamar yadda annabawa suka yi haƙuri. Shi yasa a ƙarshe Allah ya ce fasbir, ka yi haƙuri, ma'ana kamar yadda sauran magabatanka cikin annabawa suka yi haƙuri. Innal akibata lil muttaqin, ƙarshe dai nasara tana tabbata ne ga masu takawa, kamar yadda Allah ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Saboda haka a ƙarshe dai duk irin famar da aka sha, gaskiya sai ta yi nasara akan ƙarya. Kai ma a ƙarshe kai za ka yi nasara akan mutanenka. To amma kamar yadda Shi manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, wa alam annan nasra ma'a sabr, ka sani cewa dama nasara tana tabbata ne tare da me? Tare da haƙuri. Ba wanda zai yi nasara a duniya sai yayi haƙuri. Allah ya ce.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون.
To bayan an ba mu kissar Annabi Nuhu alaihi salam, wanda shine awwalu rasulin arsalahu Allahu ila al-ardi, kamar yadda hadisai suka nuna, shine manzo na farko da Allah ya fara aikowa a wannan duniyar. Bayan al'umma ta farko, Annabi Adam alaihi salam, to Annabi Nuhu alaihi salam shine manzo na farko wanda aka aiko ya fara gwagwarmaya. To bayan an ba mu labarin Annabi Nuhu alaihi salam da famar da yayi da kuma irin yadda a ƙarshe dai Allah madaukakin sarki ya halakar da mutanensa, ya tseratar da shi Nuhu da jama'arsa. To kuma za a ba mu kissa ta Adawa. Adawa mutanen Annabi Hudu alaihi salam, wanda su Adawa Larabawa ne, suna cikin al'arabul ba'ida, Larabawa waɗanda suke na farko wanda aka halakar da su. Wa ila Adin, zuwa ga Adawa an aika musu akahum Huda, ɗan uwansu Hudu alaihi salatu wassalam. Kala ya kaumi, Annabi Hudu alaihi salam ya ce, ya ku mutane na, u'budullaha, ku bauta wa Allah, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bauta gairuhu da ba Allah ba. In antum illa muftarun, ko ɗinnan ba komai kuke ba, ba kowa bane ku illa muftarun, face maƙaryata da kuke ƙirƙirar ƙarya, kuke da'awar cewa akwai wanda za a iya bauta masa koma bayan Allah. Wannan da'awar ta ku cewa ana iya bautar wanda ba Allah ba, da'awa ce ta ƙarya, ƙage ne da kuka ƙirƙire shi, shine in antum illa muftarun. Wasu Adawa ƙasarsu ko garuruwansu suna nan a Yemen, sun rayu ne a yankin Hadramaut, wanda har a yau ma dai yanki ne na Laraba, amma su waɗancan Laraba wanda ake magana a kansu Adawa, su wannan an riga an shafe su, babu wata zurriyarsu da ta ragowa. Allah ta'ala ya riga da ya shafe su. Allah ya ce.
يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون.
Ya ƙaumi, ya ce, ya ku mutane na, la as'alukum alaihi ajra, bana neman ku bani wani lada alaihi akan wannan manzanci da nake isar muku. In ajriya illa ala allazi fatarani, lada na yana ga wanda ya kage halittata, wanda shine ya bani wannan manzanci ya aiko ni. Afala ta'qilun, shin yanzu ba za ku hankalta ba, ku gane cewa wannan abin da kuke na bautar gumaka wauta ce kawai kuke yi, ya saba da hankali, ku sassaka abu da kanku kuma ku dawo kuna bauta masa? Afala ta'qilun, ba za ku hankalta ba? Na'am.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Wa ya qaumi, yace kuma ya ku mutane na, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar ubangijinku, summa tubu ilai, sannan ku tuba zuwa gare shi. Kullum istighfari an fi so ya haɗu da tuba. Mutum ya tuba, ma'ana ya bar ayyukan zunubi, sannan kuma ya ta istighfari kan abin da ya yi a baya. Idan kun yi haka, kun yi istighfari, kun tuba ga Allah, Yursilis samaa alaikum midraran, Ubangiji zai aiko muku da sama midraran, ta malalar muku da ruwa. Ma'ana a sanadin istighfarin nan Ubangiji ta'ala zai saukan muku da ruwa. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, zai dada muku ƙarfi daɗi akan ƙarfinku, ƙarfi na jiki, ƙarfi na lafiya, ƙarfi na tattalin arziki. Shine wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin. Kar ku juya baya, ku ki karɓan wannan nasihar da nake muku, ku ci gaba da abin da kuke yi na laifuka a ban ƙasa. To wannan ayar tana cikin ayoyi da malamai suke kafa hujja da ita cewa duk mutumin da yake neman mafita a wajen Allah to ya tuba. Kuma Allah ta'ala ya ce wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilai. Me zai biyo baya? Yursilis samaa alaikum midraran wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum. Kamar yadda Annabi Nuhu ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaikum midrara. Wato dai ita tuba da komawa zuwa ga Allah hanya ce ta samun mafita game da duk wani abu na ƙalubale da ya tunkari mutum. Matsalolin da muke ciki, da a ce za mu tuba, tuba ta gaskiya tsakaninmu da Allah, mu nufi Allah, Allah zai yayi mana. To amma za mu iya tubar? A'a. Shine a nan ne kuma inda matsalar take. Walaqad akaznahum bil azab famastakanu li rabbihim wama yatadarra'un. Mutane ne Allah ya danke su ta ko'ina, maimakon su yi saranda, su yi maza su koma ga Allah, to ƙara ƙeƙashewa zukatansu suke. Gashi muna ƙara shiga bala'i da masifa, zukatanmu kuma suna ƙara ƙeƙashewa, muna ƙara ƙirƙiro sababbin ayyukan saɓo wanda a dama ba ma yin su. To ya za a yi mu samu sauƙi? Babu. Ya za a yi mu ga gyara? Sai dai kullum abubuwa su yi ta taɓarɓarewa. Shi yasa shi ɗan adam na ƙarshen zamani, duk wasu dalilai da za su sa ya hankalta ya koma ga Allah, Allah ya riga ya nuna masa. Amma kuma zuciyarsa ta haƙeƙashe, ba zai iya saranda ba, ba zai iya saduda ba, ba zai iya barin ayyukan saɓo ya tuba zuwa ga Allah ba. To kuma in dai son kake Allah ya gyara maka, to kai sai ka yi ƙoƙari ka gyaru, ka nuna wa Allah kai nasa ne. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. To wannan kuma shine abin da mutane ba sa ganewa a yau. Kuma wannan tubar, idan al'umma duka ta haɗu ta gane cewa ta yi ba daidai ba, wannan take Allah yake ba ta mafita. Amma a ɗaiɗaiku kuma wannan ganin damarsa. An gane, mu duka yanzu a ce kowa da gaske har cikin zuciyarsa ya tuba, ya gyara tsakaninsa da Allah, to nan take Allah zai gyara mana, duk matsalolinmu za su warware. Amma in ba mu yi haka mu duka ba, a ɗaiɗaiku ne wannan ya ga uwar bari ya tuba ya gyara, to wannan kad Allah ya gyara masa, kad kuma a bashi a cikin jarrabawa, ya zama an kama shi da laifin mutanensa. Yanzu kai matsalar ba taka bace, kai yanzu baka da matsala game da lahirarka, amma game da duniyarka kuma kana samun matsala ne saboda matsalolin yan uwanka. Zunubin da yan uwanka suke yi, to shine kai ma kake kallon asar ɗinsa, kai ma yake tasiri yana shafar ka. Haka al'amarin Allah subhanahu wata'ala yake. Allah ya ba mu ikon tuba da kuma gyara ayyukanmu da komawa zuwa gare shi subhanahu wata'ala. Shine wa ya qaumi astaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midraran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Shi yasa da kaga al'amura suna ta ɓaci, to ka lazimci tuba da istighfari. Da kaga abubuwanka suna ta taɓarɓarewa, daga wannan matsalar baka gama ba, wacce matsalar ta kunno, baka gama warware ta ba, wacce matsala ita ma ta sako kai. To mai wayo sai ya yi maza kawai ya koma ga Allah, sai ya tuba, ya ta ƙoƙarin gyara ayyukansa. Saboda sau da yawa galibi matsaloli suna samun mutum ne sakamakon zunubinsa. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ko, wa ma asabakum min musibatin Fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Duk abin da kuka ga yana samun ku na matsaloli, to yana samun ku ne sakamakon abin da kuke aikatawa na laifi. Kuma ba ma kowane laifi ne Allah yake kama ku da shi ba. Wa ya'fu an kasir. Allah yana yin abubuwa daga abubuwa da yawa da kuke yi, baya kama ku da su. Wanda zai ce kowane laifi da kuka yi sai ya kama ku da wata uquba, to ai shafe ku za a yi a ban ƙasa. Walau yu'akizullahu an-nasa bima kasabu ma taraka alaiha min dabba. Walau yu'akizullahu an-nasa bi zulmihim, da zaluncin da mutane suke yi, kowane zalunci da suka yi Allah zai ce zai kama su, to da ya shafe su a bayan ƙasa gaba ɗaya, da ko kiyashi ba a rage a duniya ba. Saboda haka kenan wa ya'fu an kasir, yana yin afuwa daga ayyukan laifi da yawa da kuke yi, baya kama ku da uquba. To shi yasa duk lokacin da kaga abubuwa suna canjawa ko suna taɓarɓarewa, alama ce cewa lallai ya kamata ka tuba. Ma nazala bala'un illa bi zam, kamar yadda Sayyidina Ali ibn Abi Talib yake cewa ma nazala bala'un illa bi zam wa ma rufi'a illa bi tauba. Bala'i, jarrabawa bata taɓa samun mutum ba sai a sanadin wani zunubi da yayi. Wa ma rufi'a, kuma ba a taɓa ɗauke jarrabawar ba illa bi tauba, sai ta hanyar tuba, mutum ya tuba ya koma ga Allah subhanahu wata'ala. To an nuna min lokaci yayi, abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Allah ya saka mana da alkhairi. Akwai wani tambaya da aka yi, ban sani ba ko a cikin karatu ne, yake tambaya wai malam an ce shekara 40 ne ko kwana 40 ake ruwa? Ban sani ba ko an karanta wani abu makamancin haka a tafsiri.
A sai dai ya ƙara bayani, ban gane abin da wannan ke.
To, mai tambaya na biyu ya ce Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Tambaya na a nan shine ana kiran sallar magariba ƙarfe 6:24, kuma lokacin akwai haske, yana kokwanto kar ya sha ruwa lokacin kuma ya zama lokaci bai yi ba, zai iya bari sai bayan magariba ya sha ruwa?
Ƙarfe nawa nawa?
6:24.
Yana kokwanto. Dama duk inda kake kokwanto ai za ka bar wannan abin da kake kokwanton ka yi abin da ba kokwanto a kansa. Shi dai shan ruwa ana yi ne idan rana ta riga ta faɗi, magariba ta yi kenan, lokacin shan ruwa ya yi. Ko ka sha ko baka sha ba, in dai rana ta faɗi shikenan, a lokacin da ka fita daga sunan mai azumi, ka riga ka sha, ko ka sha ko baka sha ba, azumi da ya ƙare. An gane. Kuma in dai ka ji kiran sallah ka ga ai hujja ta riga ta tsaya, ya tabbata cewa magariba ta yi kenan, lokacin shan ruwa ya yi. To kuma shi mai azumi mustahabbi ne gare shi ya gaggauta shan ruwa, kamar yadda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka nuna, tunda Allah cewa summa atimmu siyama ila layl, ku cika azumi zuwa dare. Yaushe ne zuwa dare? Shine lokacin da rana ta faɗi. Da rana ta faɗi shikenan an je dare, domin yini ya riga ya ƙare. Allah ya sa mu dace. Amma duk lokacin da mutum yake raba ɗaya biyu, ko babu agogo a wajensa, yana wajen gari kuma ya kasa tantancewa, in ya zama kamar yanayi ne na hazo ko na hadari, bai iya tantancewa ba, to ya bari ya samu natsuwa, wannan shi ya fi masa. Ya tabbata cewa lalle yanzu kan ya san rana ta riga ta faɗi, to wannan shi ya fi masa. Allah ya sa mu dace.
Sai masu buƙatar addu'o'i, fatan Allah ya biya buƙatu.
To Allah ya biya mana buƙatunmu, Allah ya datar da mu duniya da lahira. Muna sake yin addu'a ta musamman ga iyayenmu, a babanmu Gwani Minkaila ya samu fitowa, Allah ya kara lafiya da ƙwarin jiki. Mun san yanayin jiki na girma da kuma fama da yake yi da ƙafa cikin shekaru biyun nan. Muna roƙon Allah ya sa wahalhalun da ake ta yi su zama kafara. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Ga babanmu Alhaji Usman Manu, wanda Shi kan tun buɗe tafsiri dama kullum yana samun bullowa. Muna roƙon Allah ya kara masa lafiya. Allah madaukakin sarki ya albarkaci rayuwarsu da rayuwarmu baki ɗaya. Sauran dattawanmu na wannan unguwa wanda muke tarayya da su a wajen wannan karatu, yau an wayi gari sun bar mu, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Waɗanda suke nan ala qaidil hayati, yanayin rayuwa ne ba su iya samun kasancewa da mu, muna roƙon Allah ya kara wa rayuwa albarka, Allah ya ja a cikin kwanan mu baki ɗaya, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu daga dukkan sharri. Waɗanda duk ba su da lafiya na gida da na asibiti, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Duk waɗanda suke cikin jarrabawa ko kunci na rayuwa, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kwaranya wa kowa damuwarsa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.